Katsina zai je, an yadda ya shiga daji, an ba shi izinin zomo guda uku, barewa guda ɗaya, damusa guda kaza kaza, kowane naman jeji wanda suke da shi a jihar su suna baka izini na yadda za ka je ka kashe shi. Kuma in dai baka zarta ba, ba wani abu da za a ma. In ka zarta kuma, Allah sa malaman jejin suka ganka, za su iya ɗaukar Mataki a kanka.
mataki.
To ba a yin wannan. Duk inda ka sani ana yi, ka je ka yanki takarda, ka yanki izini, bindiga ka kai mata izini, kai mata komai. Duk mutum da ya tare ka, sai dai kaddarar, amma kai duk hanyar da zaka bi ka kuɓuta, ka bi.
Ka bi. Gaskiya.
To mutanen mu ba ai kawai da wasu sun je Lagos ko sun je ina ne sun farauta, kawai wani matashi an je da shi bai ma fahimci komai ba, ya zo ya ɗebi mutane ya ce a
Ta daji. Na'am. Gaskiya ne.
Sannan abu na huɗu, duk mutumin da yake jagorancin mafarauta, ni ba zan daina faɗa wannan maganar ba, sai mutum ya fafi manya.
Wannan gaskiya ne.
Sai ka samu magani na aljanu. In kun je aljanu suka taɓa mutum, ya za a yi masa?
A shawo kan matsalar.
Maciji in ya taɓa mutum, ya za a yi masa? Idan mutum ya yi wani mummunan rauni ko naman jeji ya faffarka shi, ya za a yi?
Inna lillahi.
Jini na zuba, me za a masa jinin ya tsaya?
Kai.
Duk mutumin da baya shi da wannan lakanunuwan yana zuwa farauta, to ɗan rakiyar farauta ne.
Ba da ilimin wa'annan Inna lillahi. A ce jagora ne shi amma bai san wa'annan abubuwan ba.
Wallahi Kowaye shi ɗan rakiya ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai ka samu burgi, ka samu magani na in an yi rauni na jini, magani na maciji in ya sari mutum, tsaraka ta naman jeji. Shi kansa naman jejin ka je ka gan shi kamar zube maka shi aka yi.
La hawla wala A shaidar laƙani.
Ai shaidar laƙani.
An kira shi an sa kira.
Yawwa. To wannan ɓangaren kenan. Ɓangaren kuma magani, kullum nakan faɗa irin wannan bayanin nukan nawa, duk abin da aka ce yana maganin kaza, to yana yin daidai da abin da yanayin ciyawar ko ayar ƙur'ani ce za ta yi kama da abin da ake so ta yi magani. Misali, idan ka ɗauki ciyawa da za a je a ce ma maganin ƙarfe ce, idan faɗin wannan abin take, in ka zo ka nome ta ko ka yanke ta da lauje, ka gane?
Na'am.
Ka duba bakin laujenka, sai ya kaga ya dakushi, kaifinsa da yake da shi ya ragu.
Kayya.
Iya faɗin nan. Amma idan ciyawa an samu guri ya kai mita 1000, ka zo ka yanke kwaman ciyawa wacce ba ta maganin ƙarfe, ba abin da bakin laujen kamar ma ana wasa shi.
maganin ƙarfe. Za ka ji shi kaifin shi yana nan. Na'am. Kayya.
Haka duk ciyawa da za a ce ma wannan ciyawar maganin sanyi ce, to ita ruwa baya mata illa, raba ba ta yi mata illa. Ka gane?
Babban magana.
Ka gane abin da nake nufi?
Na'am, na gane.
Duk ciyawar da za a ce maka maganin kaza ce, to za ka ga ta yi kama da abin da ake so ta yi maganin. Ka gane? So sai mutum yana cikin abin yau da kullum zai iya gane wasu abubuwa.
Zai iya gane karatun.
So da yawa ina faɗa wa mutane, ni ba na nan ka zo kawai ka ce mun, "Sarki, eh, an bani magani na ƙarfe ko na kaza ko na kaza." Wallahi in yana yi da ka faɗa min, ni na sani.
La hawla wala quwwata illa, saboda yau da gobe.
Daga mahaɗan i wallahi.
Gaskiya ne.
Ni in zan ba wani ma zan iya rantse masa da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A sarki, akwai wani da ya taɓa da wata shaida ta kawo wani program da muka je, dan Zuma na Rabi.
Saboda ina da
Ya ce shi a tun da yake rayuwar shi bai taɓa ganin masifa kamar wani sarki. Ce ice ne za ka heƙe, ka heƙe, ka heƙe, amma an kaba sarki sun suna ya gaya wa kawai da ice ne.
To yau da kullum.
Da ko ya yi yawo sosai dan Zuma, amma ya ce wallahi bai taɓa ganin wani abun ba. Ka samo ice ka heƙe bayan shi, ka heƙe bayan ka ga da mai kamar Ya ce amma da ka ba sarki sun suna sai ya gane ko ice ne.
Yau da kullum. Yau da kullum ne, yau da kullum ne.
Kayya. Babban magana.
I wallahi. Yau da baiwa ce kawai ta Ubangiji. Wata ran na taɓa ina zaune a wani guri, wani mai tallan magani ya zo sai da magani. Sai na fuskanci mutanen mu suna buƙatar magani. Shi bai san ni ba, bai san ni ba, amma su sun sani. Sai na ce, "Wane, kana son maganin ne?" Ce eh. Sai na ce, "To a ba wa kowa ɗauri uku uku." Ɗaya a sha da sukari da koko in maganin majina ne, na iyali ne a sa da shayi ba madara, na menene na sanyi ne a ɗan sa Lipton. Da muka karɓo, ni ma na karɓi ɗauri ɗaya duk na biya. Ya ba da nambar sa, duk ya rarraba wa kowa a ƙofar gidan Alhaji Aminu Mai Kare ne wata shekara. Na aka karɓa ko aka bayi, da na dawo ni na wani haɗa, da na koma gida, na ɗebi garin maganin da na sa a bakina, sai nake faɗe, na ce da kaza da kaza da kaza, yadda na faɗi guda uku.
La hawla wala quwwata illa
Na ce da na hudun, amma ban gano shi ba.
Sana aiki rage wahala kenan. Kayya.
To, abin da ya faru ban gano shi ba shine kamar irin maganunuwa na ne da nake haɗa. In magani akwai formula, is very difficult in ba mutum ya san magani ba ko ya haɗa irin nakan, sai wa iri ɗaya ne, icen iri ɗaya ne, amfanin maganin ya zama kuma iri ɗaya. Yanzu zan faɗa ma magani. Zan haɗa magani na. Kai ma ka zo ka ce ai da kaza da kaza, in ka haɗa ba lalle ya kyan irin nawa ba. Saboda wannan an sa kwano guda, wannan an sa rabin kwano, wannan an sa gwangwani biyu, wannan an sa gwangwani ɗaya. Ka gane?
Na gane.
Kwano gudan da rabi za su fito.
Kayya.
Gwangwani ukun nan ko gwangwani biyun nan, shi ma in mutum ya san abin sosai mai ne zai iya ganewa.
Sai ya La hawla.
Amma gwangwani ɗayan nan zai ji dai da wani abin.
Eh, amma ya kasa gano Hili ba.
Amma ba lallai ya fito ta rarraba shi. Haka abin ya sai da na koma na tambayi mutumin da ya faɗa min yadda ake haɗin, sai na gano wannan ne ban gane ba.
Allah sarki.
To, abu na biyu, shi magani ko na Hausa ko na Bature, bayan ya yi magani, to yana kuma iya yin illa. Shi yasa sometimes mutane, dan Allah, ko an ji mutum magani a Facebook, a gurare irin wannan na maganunuwa da ake faɗi, ba na ce maganin ba mai kyau bane ko ba daidai bane, amma a samu masani na ice, ce an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, yaya kake gani?
Instagram. Kada a yi zarbaɓin saurin haɗawa a amfani da shi.
Haɗawa.
Na'am.
A tambaya, saboda akwai maganin da yake yin magani kuma ya bada illa. Yanzu misali, in ka ɗebi kauci, ka ce kauci, wannan kauci ne na bishiya, wani ganye ne Allah yake fito da shi ya tsiro a mangwaro, a kwakwa, a me, ko ina ana samun kauci. Ganyensa magani ne, za a ce ma samo kaucin kaza. Amma in zaka ci ganyen ya kamata ka ɗiba, banda 'ya'yan. 'Ya'yan poison ne.
Banda 'ya'yan. La hawla wala quwwata illa billah.
Sometimes Bahaushe za ka ji ya ce ka sa jar kanwa. Duk maganin da yawanci ka ji an ce a sa jar kanwa, to yana yin magani, amma akwai ɗan wani sinadari da yake poison a ciki.
Wanda zai cutarwa. La hawla wala
To wannan jar kanwa ita ce take kashe wannan poison din na abun.
Poison. Kayya.
Sannan kai kanka mai hawan shi jar kanwa tsinkar da jini take.
Allah hakimi.
So mai hawan jini, an zo an faɗi magani a Facebook, ba a samu wani cikakken bayani ba, kai kuma ka je ka zo ka haɗa ka sa jar kanwa, kana sha sai ka rikice.
Wallahi.
Sai a ce ai maganin gargajiya ne, watakila wannan jar kanwar ce, kana da hawan jini bai kamata ka sha ba.
Sai a Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayya. Daga nan sai a fara sukan masu maganin gargajiya.
So Yawwa, so definitely mutane sai ana bincike. In an baka abu, ka zo ka ɗauka, ka samu wanda ya san abun, ka ce to wane ga kaza, ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Ba mamaki shi wanda ya faɗi magani a Facebook ɗin ko a me daidai ma ya faɗa, watakila wajen sayan su kuma ba su baka daidai ba.
Ba su baka abin da ya kamata ba. Na'am.
Sun baka wani abu, ka zo ka sha. To amma in ka karɓo ka zo ka ce to wani da Allah sai wa kaza nake nema, ina zan same ta? A tono maka ko a samu wanda ya san abin shi ya samu ma.
Ya baka.
In shi ne ya je da sun bai ba ita ba, zai ce a wannan ba ita bace, ba ni wata.
Zai gane Haka. Na'am.
To gaskiya mutane sai an wannan kula, duk maganin da mutum zai ji an faɗa masa, kar kawai shi muke cewa jiye a magani kawai ko gaye. Kawai wani ne ana yi ce ai abu kaza maganin kaza ne, ka je ka siyo. sai ka zo.
Ka siyo, ka je ka
Akwai maganunuwan da da yawa mutane sun sha sha, a cewa mutum maganin sanyin mara ne, sai zo garin wanke mara sai sa ma ƙaba ta ciki sai ta sako.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ko kwanan nan wani abokina ne, is my friend, ya karɓi magani yana sha, kawai sai ga marenansa sun fara kumbura.
Inna lillahi.
Da Allah ya taimake shi ya sha na farko, bai sha na biyu ba.
Ya sauri ankara.
Sai maza ya bugo mu ya ce kaji kaji shi fa ga abin da ya zarga na shi, to dai na sha. Ya zo ya karɓi wani magani ya sha, kuma Allah ya taimake shi. To irin wannan ba wai maganin ba daidai ba ne, duk masu sai da magani zai iya yiwuwa daidai ne, amma wani yana sayarwa ne ba tare da binciken me illar da magani zai yi bayan ya yi magani, wace illa zai iya yi.
Da bin wani formulolin da ya kamata. Na'am. Ko kuma mutum bai yin tambayoyi, kawai ya bada maganin kai tsaye, ko bai cewa a je asibiti a auna misali.
Iyayenmu da kakanninmu, wata ran mun taɓa zama, Alhaji ɗan Sanda Janguza, Allah ya masa rahama.
Amin saboda annabi.
Muna gefe, su suna gefe. Sai muke ce kai, mu dai maganin gargajiya abin da irage mu Turawa suka yi mana zarra a maganin gargajiya au.
Rashin kayan gwaji.
Eh, ba mu da kayan gwaji, kaza kaza kaza, shi hirarsu suke yi. Allah ya ji kansa, yana jin mu. Sai da muka gama, sai ma sun gama tasu hirar, mun gama, sai ce mu, Malam Umar, ce na wai me kuke cewa ne? Sai ai kaji kaji abin da muke cewa, ba mu da kayan awo, kaza kaza kaza, ba gwaji, ba kaza. Sai i dariya.
La hawla wala quwwata.
Sai ce min, to kai yanzu in aka ɗauko maka mai ciwo kaza aka ajiye kaza, ka gane ko ba za ka gane ba? Zan gane. Yace in aka kawo ma mai ciwo kaza, ko ba a gaya maka ba, za ka gane ko ba za ka gane ba? Na ce zan gane. Wanda baka gane ba, in ka sa shi a gaba ka ne masa tambayoyi akan lalurarsa, za ka gane ko ba za ka gane ba? Na ce zan gane. Sai ce to duk abin da ya yi abu ya fi abin ne. Abin da ya faru yanzu, masu magani ne ba sa bibiyar dattijan
waɗanda ke da asalin tushen abu.
su san abin ya yake, su laƙance shi, ka gane ko? Sannan su fara ba da shi. A'a, kawai da an ce abu kaza magani ne, kawai shi ne sai su tsalam, sai su fara bayarwa.
La hawla wala
Yace kwamfutan nan waye yi ta ne? Mutum ne ya yi ta.
Gaskiya ne.
Duk abin da zaka sa na awo, mutum ne ya yi shi.
Gaskiya ne.
To in har abin da ya yi abun mutum ne ya yi abu, ai ya fi kwamfutar.
Ya fi kwamfuta sosai ma ka.
Yace ba wani mai magani da ba zai kalle ka ya tattauna da kai bai fitar da abin da yake damun ka ba. Yace sai dai idan ba bibiyar Ba a aikin yake ba.
ba aikin yake ba.
Yanzu misali, in baka misali a kakkari, irin shigar burtu da mutane suke wa magani. Kakkare wannan da ake yi a ɗan yatsa.
Munan muna ce mai dan banza.
Ɗan banza. To idan ka fara ɗan banza, sai ka zo ka ce min, sarki, i ɗan banza nake. Na ce to zo Jamilu mu gani. Sai na kalla, in ce maka maza je ka sa lalle kai ƙunshi, ka gane?
Na'am.
Sai ka je ka yi, sai ɗan banza ya mutu. Maimakon ka zo ka tambaye ni, sarki, i ya aka yi ɗan banzan nan ka sa mana kaza kaza? A'a, kai kuma sai ka ga wani mutum yana kakkare, shikenan ka ce mara maza je ka sa lalle.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ka fahimta?
Na'am.
To ta iya yiwuwa kai da na kalli naka kaɓinci ne, wani fata ne, ciwon ya fara ƙoƙarin ya ja ruwa, amma bai ja ruwa ba.
Ya sa ciwon
Bai fara jan ruwa ba, ya dan fara ma zafi na alamun zai fara jan ruwa. To da ka sa man lalle, shi lalle motsa abu yake, ko mata an sun yi ran da suka cire wannan abu, za ka ga ta yi yamushi yamushi kafin ta saki.
Ta yi, eh.
To wannan zai motse maka wannan cutar da take kai, zai motse ta. Sai kaga wani nasa ya fara jan ruwa.
Inna lillahi, sai ka ce mai shi ma zai sa lalle.
To ka haɗa mar wuta ce, ka kamo wannan kan, ka kamo wannan kan, ka dinga fara fara, ya zai yi bacci?
Sai ka da ta fara ba zaman lahiya.
zai Zai hannu.
La haula wala quwwata.
Saboda dalili, kai naka bai fara jan ruwa ba.
Shi kuma na shi riga ya ja ruwa.
Sa lalle, shi nasa ya fara jan ruwan ne, ya dan nuna alama. Da ni aka zo na gani, zan ce a'a, je ka samu wake dandaka, samu lemon tsami zira. Shi lemon tsami ko ruwa, duk dan banza ko kakkaran da ya fara jan ruwa, da an zira, nan da nan cikin some minutes zai jawo ruwan ya maza ya zube. Dama ai ƙoƙarin jan ruwan shi yake sa hannu ya ciwo. In ruwa ya riga ya zo kuma, Ka gane?
ba magana ciwo.
To wannan dalili shine yasa mutane sai su shiga, shike ne mutum ya je ya ce ma sa lalle, sai ka zo ka gashi ya fara jan ruwa, ka sa, sai ya kama ciwo, ya dai ka tashi ka zaga, ka bi nan a guje, ka bi nan a guje, ka yi nan, ka yi nan, ka yi nan, ka ji kamar hannun ka datse shi, saboda ka haɗa wuta da wuta.
Ka haɗa negative da negative.
Yau.
Masu kallo, hiranmu da sarki ba za ta ƙare ba. Sarki, muna miƙa godiya ƙwarai da aka bamu wannan dama muka zo muka tattauna. Kuma wannan tasha tamu tana ƙara miƙa maka saƙon ta'aziyya ga mahaifiya da aka rasa. Allah Ubangiji ya ji kanta, Allah ya sa tana aljanna da ita da Alhaji da sauran duka wanda aka rasa. Kowa ya sani al'adar wannan shiri, in muka gama muka roƙi magani, amma dai gaskiya da kunya mu roƙi magani nan wurin sarki. Sai dai alfarmar da nake nema a mamu ƙwara ɗaya ce, a taimaka, tunda duniya ta zama cikin tafin hannu kuma wuri guda, a waɗi wani magani ko da na kunama ne, tunda ita ce kusan abin da ya yi damun al'umma yanzu, ya zama kamar fidda'u ga ita hajiya. Duk wanda ya amfani da shi, Allah ya sa kuma aka samu mafita, to Ubangiji Allah ya kai mata ladai. Idan kunama ta harbi yaro a cikin gida, sarki, ya ake yi kafin kila a je asibiti a yi maganin wannan matsalar?
Yawa, to abubuwa guda biyu ne. Tunda ka ce kunama.
Kunama kafin ta yi harbin, idan aka samu ganyen ɗorawa, lallagowa.